بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun littafin Al'adab al-Mufrad na Imam Bukhari. Satin da ya gabata mun tsaya daga lambar hadisi na 197. Kuma yau insha Allah za a tashi daga lambar hadisi na 198, 198. Babu idza kariha an ya'kula ma'a abdi. Babu idza kariha an ya'kula ma'a abdi. A wannan babu za mu tashi insha Allah. Wato babin yana magana ne idan mutum ya kyamaci ya ci abinci tare da bawansa. Kana da bawa kuma kana kyamatar ka ci abinci tare da shi, to akwai abin da manzon Allah ya ce. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مخلد بن زيد قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير. أبو الزبير يا بني الأباري أنه سمع رجلا cewa lallai ya ji wani mutum yas'alu Jabir an khadim rajul, yana tambayar Jabir bin Abdullahi game da yawan mutum hidima, idza kafahu mushaqqata wal harra, wato idan ya ɗauke masa mashaqqa, wato wahalhalu, ya ɗan rage masa dukkan wahala, wal harra, da kuma zafin rana, wato baya sa shi sha wahala kuma baya barin shi rana ta buge shi sosai. Amara النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن يدعو, sai manzon Allah ya umarni da a kira shi. Qala, sai ce, na'am, fa in kariha ahadukum an yad'ama ma'ahu, idan ɗayan ku ya kyamaci ya ci tare da bawansa, to fa yut'imuhu uklatan fi yadihi, to ya ciyar da shi ko da loma ɗaya ne daga hannunsa. Ma'ana ya ɗiba abinci sai ya ɗibi ko da loma ɗaya ne sai ya bashi a baki ko ya bashi a hannunsa. Ma'ana ya kyamace su ci tare ko, to ya bashi ko da loma ɗaya ne, sai ya je gefe ya ci kayan shi, shi kuma ya ci gaba da cin abincinsa. Wannan babu laifi kai haka. Game da wanda baya yana kyamatar ya ci tare da bawa, yana ganin ai wannan kaskanci ne, ai wannan mu manya ne, ya za a yi mu ci da kaskantacce? Yana ɗaukar bawa kaskantacce. Za mu zo mu ji bayani akan faɗin haka. Babu yut'imul abda mimma ya'kul, babu da ke magana akan mutum zai ciyar da bawan shi ga abin da yake ci a gidansa. Kada ka ci abu daban kuma ka ciyar da bawanka abu daban. Kana da mai hidima a gida, abincin da za ku ci ku da iyalinka daban, abincin da za a ba mai aikin gida daban. Wannan ka saba ma sunna idan ka aikata haka. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مروان بن معاوية عن الفضل بن مبشر قال سمعت جابر بن عبد الله يقول, تناني جابر بن عبد الله yana cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي بالمملوكين خيرا. Yace ya ji manzo Allah sallallahu yana yin wasiya ga waɗanda mamluki da aka mallake su, wato bayi kenan, da alkhairi. Yana wa mutane wasiya da su riƙe bayin nan da ainihin hadimansu da alkhairi, wato su riƙe su da kyautatawa. Wa yaqulu, yana cewa at'imuhu mimma ta'kulun, ku ciyar da su daga abin da kuke ci.
Wa albisuhum min labusikum, ku tufatar da ku, ku tufatar da su daga irin tufafin da kuke sawa. In kun ɗinka shaddoji masu tsada, su ma ku ɗinka musu masu tsada. In kun ɗinka madaidaita, su ma haka. Kada ku fifita kanku a kansu. Wala tu'adhibu khalqallah. Manzo Allah ya ce kada ku azabtar da halittar Allah, wato bayi ke. Kada ka ɗauki bawanka a matsayin abin azabtarwa, abin cutarwa. Ai Allah ne ya kaddara ya zama bawa, ya zama kai ka je kasuwa ka siyo shi. Saboda haka sai ka kyautata masa, kada ka bashi wahala ta yadda Allah kai ma zai iya maka azaba sanadiyyar shi. Wa alaikum salam.
Kamar gidajen da ba ma wai bawan ba, har ɗan shi ma. Ko ƴaƴan shi. Ina ci da gidan ma ba mai ci.
Shi yana cin abin da gidan ba mai ci.
Ba mai ci.
Shi mai gida. To wannan ya yi kuskure.
Sannan a zo ƴaƴan ma ba ma a zo ba, ƴaƴan gidan.
Oh, shi wannan yana magana cewa hatta iyalin shi, shi yana fifita su a kansa. Akwai wanda zai zama da girkin shi daban, girkin gida daban. Girkin shi da namomi da komai, uwar gida za ta mai ya ajiye a ɗakin shi ko? Sannan su kuma a ba su da miyar kuka da tuwo da sauransu. Haka wannan zalunci, bai san ma addini ba wanda ya aikata haka. Saboda manzo Allah cewa yi ka ciyar da su daga abin da ka ci. Inda halin haka, ka ci abin da ka ci ka ba su, ku ci tare. Wannan shine adalci. Yawwa.
Wai su kuma an kawo kuka can dare bayan sallar isha ta da gida. An za a ci nama, mai za a kwai da indomi a dafa, ba kuka su ci.
Aushi sai ya fito ya zo waje ya take a wannan, su kuma iyali ya ba su da tuwo da lalle ya saba wa Allah, ya yi saba. In so samu ne, duk abin da ka ciyar da kanka to ka ciyar da iyalinka, ko yaya ne a raba sabon ba kowa abin da ya samu. Haka musulunci ta yi. Ko matarka ce, da za ka kasance da kai sai mata wacce ba ku da 'ya'ya ba komai, to duk abin da ka samu ka je ku ci tare. Ba wai ka koma gefe kai kaɗai ka ci ka ƙoshi ba, ita kuma ka bata da garau-garau a cikin gida. Wannan bai dace ba. Manzo Allah ma ya hana. Daga cikin haƙƙin mace da miji shine ka ciyar da ita duk abin da ka ci. Sai dai ya zama cewa kamar kayi nesa. Babu hal yajlisu khadimuhu ma'ahu idza akala. Babu da ke bayani akan shin mutum zai zauna tare da mai masa hidima tare da shi idza akala, idan yana cin abinci. Wato su zauna tare su ci. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن إسماعيل بن أبي خالد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga manzo Allah bila da amincin Allah su tabbata gare shi ce, idza jaa ahadukum khadimuhu bi ta'ami, idan ɗayan ku mai masa hidima ya zo masa da abincinsa, falyujlis, to ya zauna da shi. Fa in lam yaqbal, idan ya bashi abincin bai karɓa ba, falyunawilhu min, to ya miƙa masa, wato ya ɗiba abincin ya bashi a baki, ya ba bawan ya ci. Ko da ka san akwai bawan da ba zai iya zama ba, wannan mai gida ne, yana ganin ka ce zo mu zauna mu ci tare, ci a mai gida ya labai, yana jin tsoro, yana girmamawa da sauransu. Ka ɗiba ka bashi ko a hannu ne ya je ya zauna ci. Wannan shi ne kyautatawa. Irin wannan abu za ka ga mutanen da daga cikin al'adar mu ta 'yan arewa da yawa a baya haka suke yi. Dattijo da za ka kawo mai abinci cike da kwano, zai iya cewa zauna, ya ɗiban maka ma, ya ce zauna, ya ɗiban maka ka ci naka ka ci. Ko da ku yaron gida ne, ko da ku ɗan saƙo ne, in dai abinci ne zai iya cewa zauna kai ma a ɗiban maka. Amma abin yanzu sai a hankali ya gagara, saboda kowa ta kan shi. Allah ya kiyaye. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو يونس البصري عن ابن أبي مليكة قال قال أبو محذورة. أبو محذورة ya ce, an san waye Abu Mahzura?
Yana da ɗaya daga cikin ladanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke kiran sallah a masallacin manzon Allah. Yace kuntu jalisan inda Umar, ya ce na kasance ina zaune a wurin Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa. Ja'a Safwan bin Umayya, yayin da Safwan bin Umayya ya zo, wato ya zo daga wani gari, bi jafnatin, yana tare da wani irin jafna, wato a ce kwano ƙato ko daro, yahmiluha nafaru, wato wasu jama'a ne suke ɗauke da kaya a cikin kwano. Fi aba'ati, wato a ciki kwanon akwai ainihin aba, alkyabbobi, alkyabba manya-manya da kaya. Wa wada'uha bayna yaday Umar, sai zo ya aje, suka zo suka aje a gaban Umar. Bada Umar nasan masaki, sai Umar ya kirayi mutane talakawa, wa ariqa, da bayi, min ariqa'in nasi hawla, daga cikin bayan mutane wanda suke kewaye da shi. Fa aka luma, wato a cikin wannan darin da kayan na abinci da sauransu da kuma kayan tufafi. Fa aka luma, suka ci tare da shi. Sun ma ƙala inda zalik, sannan sai ya ce fa'alallahi bi qawm, Allah ya aikata ga wasu jama'a, aw qala, ko ya ce laha Allahu qauman, Allah ya aikata ga wasu al'umma, yarghabuna an ariqaqihim, suna kyamata daga ainihin bayinsu, an yi akulu ma'ahu, don kada su ci tare da su, wato suna kyamatar bayi kada su ci tare da su. Fa qala Safwan, sai Safwan ya ce amma wallahi ma narghabu anhum, shi a'a, wallahi ba muna kyamatar su ba ne, walakin na nasta'thiru alayhi, a ai mu muna ganin mu muna da fifiko ne a kansu. La najidu wallahi min at-ta'am at-tayyib, ai kai Umar, kuma mu samu ma abinci mai daɗi ba, ma na akulu, wanda ma har za mu ci, wa nud'imuhu, kuma wallanta na ma mu ci da su. Wato su suna ganin sai an samu abinci mai daɗi ne za a kira mutane da bayi su zo su ci, amma ba su samu mai daɗi ba, ba za su ci tare da su. Shi da Umar kuma yana nuna cewa ko mai daɗi ko mara daɗi ne, a zo tare da mutane da bayi a ci tare, ba wani abu. Wala alaysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Babu idza nasaha al-abdu li sayyidi, babu da ke bayani akan idan bawa ya yi ainihin shugaban shi nasiha. Yanzu bawa zai iya ma mai gidan shi nasiha, ya faɗa masa wani abu cewa manzan Allah ya ce, kuma ya karɓa. To bari mu. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن العبد إذا نصح لسيده, lallai bawa idan yayi nasiha ainihin ga shugabansa, wa ahsana ibadati rabbi, kuma ya kyautata bautar ubangijinsa, lahu ajruhu marratayn, to yana da lada karo, yana da lada guda biyu, wato ladan nasiha da ladan ibada. Ita nasiha addini ce. Za Allah ke cewa addini nasiha, addini nasiha. Sannan kuma ga ibada da bawa yake, ya kyautata ibada, yana yin ta yadda Allah da manzon suka umarta. Idan bawa ya haka, yana da lada su guda biyu. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا المحاربي قال حدثنا صالح بن حي قال قال رجل لعامر الشعبي, wani mutum ya ce wa Amir ash-Sha'bi, ya aba Amr, ya kai baban Amr, inna natahaddathu indana, lalle mu muna tattaunawa a wurin, anna rajula idza ataqa umma waladi, mutum idan ya yanta baiwa ce amma ta haifar masa da, idan ya yanta ta, thumma tazawwaja, sannan kuma ya zo daga baya sai ya aure ta, kana karrakibi badanatahu, ai ya zama kamar wanda ya hau kan taguwarsa.
Kamar mahayin taguwarsa. Fa qala Amir, sai Amir ya ce, haddathani Abu Burda, Abu Burda ya bani labari, anna abihi, lalle babansa, qala, ya ce, qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi ya ce, thalathatun lahum ajrani, mutane guda uku suna da lada kawai, wato suna da lada kashi. Rajulun min ahli alkitab, mutum ne daga cikin ahlul kitab. Ahlul kitab suna Yahudu wa Nasara. Da zaka ji Allah Qur'ani da dama yana faɗin ya ahlul kitab, ya ahlul kitab. To su ana nufin Yahudu da Nasara, ko da ku suna nan a Yahudu wa Nasaransu a yanzu, da na daɗin da na yanzu ai ba bambanci, duk ɗaya ne, sai dai taharif ɗin littattafan da suke caccanzawa, suna renew lokaci bayan lokaci, amma dai su ne. Amana bi nabiyyi, ya yi imani da annabinsa. In ba nasare ne, wato Kirista, ya yi imani da Annabi Isa, ko ya yi imani da Annabi Isa. In ba Yahudi ne, ya yi imani da Annabi Musa, domin Annabi Musa aka ba a Taura, shi kuma Annabi Isa aka ba shi Injila. To ko yana su ne ahlul kitab, ya imani da Annabi Musa, ya imani da annabi, ko ya imani da Annabi Isa. Sannan wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai daga baya sai ya tuba, ya zo ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi addinin Allah. Falahu ajrani, manzan Allah ya ce da lada kashi, yana lada kashi, ladan imani da wani da annabinsa, sannan kuma da ladan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal abdul mamluk, da kuma bawa wanda aka mallake shi, idza adda haqqallahi, idan ya bayar da haƙƙin Allah, wato ya tsara dokokin Allah, ya yi ibada, ya yi duk abin da Allah yake umarta a addinin Musulunci, wa haqqa mawalihi, kuma ya bayar da haƙƙin ubannin gidansa, wato inda suka mallake shi, duk abin da ya suka umarce shi yayi, bai saba musu ba. Wa rajulun kanat indahu amatun yada'a, da mutumin da ya kasance yana da kuyanga, yana da mene? Kuyanga, yada'aha, yana takanta, bi ma'ana yana saduwa da ita, fa addabaha, kuma yana ba ta ladabi, wato yana tarbiyyantar da ita, yana ladabtar da ita, fa ahsana ta'diba, kuma ya kyautata wurin ladabtar da ita, wato wurin ɗora ta akan seti, akan biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah, biyayya ga shugabanta. Wa 'allamaha, kuma ya sanar da ita. Me zai sanar da ita? Addini. Wato kamar mutum ne da afwan, mutum ne da matarsa. Ya daga cikin haƙƙin miji da mata shine mai gida ya karantar da iyalinsa. Mun karanta manzo Allah sallallahu shi ya fara keɓe wa mata wuri da lokaci yana karantar da su addini. To don haka idan kai a gida ba za ka iya karantar da iyalinka ba, to ka tura ta makaranta ta koyi karatun addini, ta koyi ibadat ɗinta, mu'amalat, ibadat, wanda zai taimaka mata samu aljanna. Ta sauke, ta koyi addini, ta kuma maka tarbiyya, ta maka biyayya, sai ta samu aljanna cikin sauƙi. Domin da dama mata idan ba su je makaranta ba, wasu masail ɗin ba za su san su ba sai sun je ana karanta da su addini. Akwai masail da suka shafi mata da dama, wasu ma ba san su ba. Akwai wasu masail ɗin an samu saɓani ne a cikin addini. A gidansu kila ta saba abu kaza ake yi, ko kuma a environment ɗinsu ko a unguwarsu ko a yanayinsu ana yin abu kaza ne, amma kuma addini ga abin da ya ce. Misali guda ɗaya, idan mace ta samu janaba, Ta zo wankan janaba, me za ta yi? Za ta kwance gashin kanta ne ta yi wankan janaba? Ba za ta kwance gashin kanta ba. Ya ishe mata kawai ta zuba ruwa a kanta, ta zuba ruwa a kanta su uku, ya shiga cikin kwakwalwar kanta, ya shiga ainihin taɓa gashin fatar kanta. To amma idan ta yi jinin al'ada ba, sai ta kwance kan gashin kanta sannan shi ma za ta abin nan. To ingantattun hadisai sun tabbatar da sai ta kwance gashin kanta idan wata ya je ƙarshe. Idan ta gama jinin al'ada ta kafin ta yi tsarki, sai ta kwance gashin kanta sannan ta yi wankan jaraba. Akwai hadisai ingantattu, akwai ruwaya cikin wanda ta zo a cikin Bulugul Maram. Wannan ƙari ne, wannan ƙarin bai inganta ba, shaz ce da ya ce wal haida, banda haida, haida kam sai ta kwance gashin kanta. Akwai hadisi a cikin Muslim, cikin Sahih Muslim, wanda ya nuna ingancin haka. Don haka in a gida a unguwarsu, a environment sun saba cewa, sun saba a tsakanin mata, a ai ba sai kin kwance gashin kai ba, kawai ki zuba ruwa. Da kin jin al'ada sai kin kwance gashin kai? Sai ta kwance ta zuba ruwa a kanta sannan ta ƙara take shi. Wannan shi ne sunna. Allah ya sa mu dace. Wannan a taƙaice ke. Yace thumma ataqa, sannan sai ya yanta ta, wata zawwaja, sannan ya aure ta, falahu ajran, kaga yana da lada guda, bi ma'ana ya karantar da ita, fa ahsana ta'limaha, ya kyautata wurin karantar da ita addini, wata zawwaja. Da haka thumma ataqa, sai ya yanta ta, wata zawwaja, kuma ya yanta ta, kuma ya aure ta, falahu ajran, nan ma yana da lada. Qala Amir, Amir ya ce, a daina ka ha bi ghairi shay, na baka waɗannan abubuwan ne ba tare da ka ba ni wani abu, na baka wannan ne fi sabilillah, abin da nake daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad kana yarkabu fi ma dunaha ila al-madina. Sai yake ce mishi ai zai ma hau abin da ya fita ma har zuwa garin Madina in ana hawanta. Kamar wato a can baya da ya ce kana karrakibu, ko karrakibu badanata, kamar wanda ya hau taguwarsa ne, ce zai hau ma abin da ya fita har zuwa garin Madina. Ina fata an gane. حدثنا محمد بن الآلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, al-mamluku alladhi yuhsinu ibadata rabbih, bawa wanda ya kyautata bautar ubangijinsa, wa yu'addi ila sayyidihi alladhi furida, kuma ya bayar da haƙƙin da shugabansa ya farlanta masa yayi, wato abin da shugaban shi ya sanya shi yayi kuma ya bayar da shi, wato ya aiwatar da shi. At-ta'atu shine me? At-ta'a, wato yi masa biyayya. Wan nasihatu lahu, wan nasihatu lahu, kuma yi masa nasiha. Bi ma'ana yawa mai gidan shi ne a'a. Wan nasihatu lahu, kuma wan nasiha, kuma ya mai gidan shi nasiha. Bi ma'ana ya ga mai gidan shi yana aikata wani abu wanda ba daidai ba, ya ce mishi shugaba wannan abu kaza kaza ba, to lahu ajrani, yana da me lada wannan ladan da'a ga mai gidansa, wan nasiha, da ladan yi masa nasiha. حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا أبو بردة بن عبد الله بن أبي بردة قال إذا سمعت أبا بردة يحدث، يا جاء أبا بردة إلى بعد النباري عن أبيه نقرأش قال يا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ce manzo Allah ya da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al-mamluku lahu ajran, bawa yana da lada guda, idza adda haqqa Allah fi ibadati, idan ya bayar da haƙƙin Allah a cikin bautarsa, aw qala, ko ya ce fi husni ibadati, a wurin kyautata bautarsa, wa haqqa malikihi, sannan ya bayar da haƙƙin mamallakin shi, wato wanda ya mallake shi, alladhi yamliku, wanda shine ya mallake shi. A wannan wurin bawa yana da ainihin lada Ga abin da yi na lada kafa guda biyu. Amma na ladan bayar da haƙƙin Allah, sannan bayan ladan kyautata ibada. Babu al'abdu ra'in, babun da ke bayani akan bawa ra'in ne, wato mai kiwo. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كلكم راع، dukkan masu kiwo, dukkan mu nan masu kiwo, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkan ku za a tambaye ku game da abin da aka ba ku kiwo. Za a tambaye mu abin da aka ba mu kiwo. Fal amiru alladhi 'ala an-nasi ra'in, shugaba ko sarki wanda yake shugabantar mutane shi ma mai kiwo. Wallahi ranar tashi alkiyama za a tambaye shi duk abin da bai kula ba na damuwar mutanensa, damuwar mutanensa, abin da ke damu a ƙasar nan na banditry, wato ta'addanci. Allah sai ya tambaye shi shugabannin nan ba su kawar da wannan, in ba su tsayar da shi ba, shugabannin nan ranar tashi alkiyama sai sun zama abin tausayi a gaban Allah, domin Allah sai ya tambaye su ɗaya bayan ɗaya: ya aka kuka bari ana kashe mutane? Ya aka kuka bari ana zubar da jini? Ya aka kuka bari talakawa suka sha wahala? Allah ne sai ya tambaye su. Abinda ake so malamai in sun samu shiga wurin wa'annan shugabanni su dinga gaya musu irin wa'annan hadisi: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kuma shi wannan sarkin ko shugaban nan za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo na al'ummarsa. Al'ummar da yake shugabanci, to duk za a tambaye shi game yayin shugabancin, yayin sun sha wahala ko ba su sha wahala ba. Kai, saboda irin nauyin shugabanci, manzo Allah har addu'a ne. Manzo Allah ya ce, ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin al'ummata ya kuntata mata, ya sanya su cikin wahala, cikin kunci, cikin talauci, cikin ƙaƙanikayi, ya Allah ka kuntata masa shi. Haka manzo Allah ya. Wa rajulu ra'in ala ahli baiti. Haka nan kai ma magidanci, ma kai ma mai kiwo ne a gidanka. Ya aka yi abu kaza ya faru a gidanka, kana shugaba, kai ne shugaban gida, amma kamar amana ce Allah ya baka na kiwon gidanka. Saboda haka kai kula da gidanka. Sun tsaye da sallah, sun tsaye da ibada, ka ba su tarbiyya, Allah dai sai ya tambaye ka ranar tashi. Yaya karatunsu? Ka biya musu karatun addini? Ka biya musu karatun zamani? Ka sanya su ciki komai? Sai Allah ya tambaye ga iyalinka ba iyalin gidanka. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kuma za a tambaye shi game da abin da aka ba shi kiwo na gidan shi. Wa abdur rajuli ra'in, haka nan bawan mutum, bawa da kake gani da ka ɗauka siyo a kasuwa, shi ma ra'in ala mali sayyidi, shi ma mai kiwo ne akan dukiyar shugabansa. Shugaban shi ya bashi dukiya ya tsare, to shi ma a wurin mai kiwo. Wa huwa mas'ulun anhu, kuma ran tashi alƙiyama za a tambaye shi akan ta. Kamar yaron gidanka ne, yaron ka ne a ofis ko yaron ka ne a shago, ka ɗauko shi ka ɗora shi a babban shagonka, to ran tashi alƙiyama za a tambaye shi ya yi tafiyar da shagon nan, ya yi zalunci, ya yi cuta, ya kwashe kuɗin shago, da za a tambaye shi. In ya ɓoye maka ya yi hikimomi da dabaru ya fitar da kuɗaɗe, to ranar tashar kiyama zai yi bayanin su, domin an ba shi amana ne ya tsara shago, ya kula da guri, sai ya yi ha'inci, to shi ma za a tambaye shi. Wa huwa mas'ulun anhu, za a tambaye shi game da. Sai manzon Allah ya ce, ala, ku saurara, kullukum ra'in, dukkan ku ba masu kiwo, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan abin da aka ba ku.
Allah ya sa mu kiyaye wannan kiwo da kyau. حدثنا أحمد بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني مخرمة بن بكير عن أبيه عن عبد الله بن سعيد بن سعد مولى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan bawa ne, yantaccen bawa ne da Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce sami'tu Aba Hurairah yaqulu, ya ce na ji Aba Hurairah yana cewa al-abdu idza ata sayyidahu, bawa idan ya biyayya ga shugabansa, faqad ata Allah azza wa jalla, to hakika kamar yayi biyayya ne ga Allah mai girma da ɗaukaka. Fa idza asa sayyiduhu, idan kuma ya saba wa shugabansa, faqad asa Allah azza wa jalla, hakika ya saba wa Allah mai girma da ɗaukaka. Sai dai wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Wa alaikum salam.
Na san wani gida wanda matar gidan haka take mai gida.
Na?
Na san wani gida da hakan ne matar gidan ne sai ke komai na shi na abinci.
Na.
Fiye da abin da ƴaƴan gidan ba sa ci.
Na.
Ita ce ai shi ke nemo.
Shi ke nemo.
Shi ke nemo, wato kamata ya ce a bambanta abin da zai ci ya sha ƙasa ya zama saura ƙasa da
To wannan ya danganta da yadda ita ne take girkawa.
Shi
Shi bai ce ba.
Ya amince kuma bai cewa komai ba.
Wannan babu laifi, amma in dai da haƙƙi, in dai ita tana ganin ya dace abin da za ta masa, ba shi ya kawo abincin ba, shi ya kawo, kuma wannan 'ya'yan shi ne. Abin da ake nufi ne kada ya basu cikin yunwa.
Ba ne.
Shi kenan. Dan nashi an gyara, ai ba wani abu ba ne, amma dai kai ya basu cikin yunwa, ya ba su abinci su ma su ci su goshi. Yawa, babu wani abu. Babu wani habba an yakuna abda. Babu mutum ne yake so ya zama bawa. Kana rayuwa yantaccen mutum, amma sai ka so ka zama kai ma bawa, saboda falalar da ke cikin bauta ne. Akwai falala ga bawa, to shi ne yake ganin a ni ma da a ce wata rana zan zama bawa. In ji Abu Hurairah. Bari mu karanta. حدثنا إسماعيل قال حدثني سليمان بن بلال عن يونس عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة. Wannan hadisi ya daga cikin mursal, wato hadisi ne daga Sa'id bin Musayyib ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah ce an rasu, domin shi Sa'id bin Musayyib bai ga manzon Allah, Abu Hurairah kawai. To yana ɗauka ne daga Abu Hurairah, yawancin rawaye shi daga Abu Hurairah. Ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ce lalle manzon Allah ya ce al-abdul muslim, bawa musulmi, idza adda haqqullahi, idan ya bayar da haƙƙin Allah, wa haqqa sayyidihi, kuma ya bayar da haƙƙin shugaban shi, lahu ajran, ya da ladan. To sai Abu Hurairah ya wata magana sai ce wallazi nafsu Abi Hurairah ta biyadi, na rantse da wanda ran Abu Hurairah ke hannunsa, laula al-jihad fi sabilillah, ce ba dan jihadi ba a bisa tafarkin Allah, wal Hajj, da kuma ladan da ke cikin aikin hajji, da ladan da ke jihadi, domin jihadi shine zirwati sanamil Islam, wato ƙololuwar aiki a cikin musulunci shine jihadi. Sai kuma mai alhajji, shi kuma aikin hajji ya daga cikin ibada da Allah ya farlanta, kuma ga wanda ya yi cikakkiya ba tare da sabon Allah ba, zai dawo ka yau waladatu ummu, wato kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, babu zunubi a tare da shi, wanda ya aikin hajji cikakke kammalalle. To ya ce da ba don jihadi ba da aikin hajji, ya ce wa birru ummi, da kuma biyayya da nake wa mahaifiyata, domin biyayya ga mahaifa ya daga cikin manya-manyan ibadu wanda za ka iya yin tawassuli da su ma, kai tawassuli da da'a da biyayya da kake wa mahaifanka, Allah kuma zai karɓa maka. Don mun gani hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim na mutanen Ashabul Ghar, ko wanda suka je kogo, ɗaya daga cikin su ya tawassuli, Allah madaukakin sarki ya buɗe musu ƙofar dutsen wanda suka samu a suka fita, saboda mai biyayya da yake ga mahaifansa.
To Abu Hurairah ya ce wa birrul ummi, da biyar da nake wa mahaifiyata, la ahbabtu an amuta mamlukan, ce da na so in mutu ina bawa, da na so in mutu ina bawa, in ji Abu Hurairah. Wannan yana nuna falalar bawa ke. Shi a wurin shi bawa yana da wata falala mai ainihin romo da shi ya so da ya mutu ma yana bawa. Babu la yaqulu abdi, babun da ba a so mutum ya ce abdi, wato ka ce bawa na, saboda kana mallaka, ce bawa na, ce kai bawa na zo nan, ba a so ka faɗa haka. حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثني بن أبي حازم عن الآلاء عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقول أحدكم عبدي. Kada ɗayan ku ya ce bawa na, ko kuma ya ce amati, kuyangata ko baiwata. Kullukum abidullah. Manzo Allah ya ce dukkan ku bayan Allah. Wa kullu nisa'ikum ima'u, kuma dukkan matan ku kuyangin Allah ne. Wal yaqul, abin da ake so ka ce gulami, yaro, wa jariyati, yarinyata, wa fataya, saurayi, wa fatati, budurwata. In ka faɗi wannan babu laifi, amma ka ce bawa na kai tsaye, bawa na zo na, baiwa ta zo na, akwai cin mutunci, cin tozarta ido a cikin wani. Da haka maza Allah ya babu hal ya ƙulu sayyidi. To a nan wurin akwai kalma ta sayyidi, don haka Imam Bukhari da ya zo wurin sai sa alamar tambaya. Yawa, hal ya ƙulu sayyidi, shin mutum bawa zai ce sayyidi, ya shugaba na? Shi bawan yanzu ake magana, yanzu shi bawan zai iya cewa ya shugaba na? حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن أيوب وحبيب وهشام عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم عبدي وأمتي. Kada ɗayan ku ya ce bawana ko kuma baiwata. Wala yaqulanna al-mamluk, haka nan shi wanda ake mallaka, wato bawa, kada ya ce rabbi, ubangiji na. Ba ma ya zo a Qur'ani ne cikin suratul Yusuf, innahu rabbi ahsana maswaya. A nan wurin ba ubangiji kuma ake shugaba na ko shi ne malamai suka ce a nan wurin rabbi ana nufin wanda ya rene ni, wanda ya tarbiyyantar ne, ya tayar da shi ne rabbi, ba a nufin ubangiji, ya ne rabbi wanda ya rene shi. Amma a nan wurin aka ce rabbi ana nufin ubangiji, amma kalmar rabbu tana nufin alkhaliq, mahalicci, wanda ya halitta. To in ka ce rabbi kana nufin shi ya halicce. Wa rabbati, kada ka faɗa haka, kada ita ma mace baiwa ta faɗa haka. Wa yaqul, sai manzo Allah ya ce ga abin da bawa zai ce: fataya wa fatati. Ya ce fataya wa fatati, wa sayyidi wa sayyidati. Wato mutum ya ce fataya, wato shugaba, wa fatati ko shugabata, ko kuma sayyidi shugabana, wa sayyidati shugabata, duk abu ɗaya ne. A nan a larabci an ka ce fataya wa fatati duk abu ɗaya ne, nan shugaba ne, shugabata ko shugaba, ko kuma sayyidi wa sayyidati duk abu ɗaya ne, shugabana wa sayyidati ko shugabata. Kullukum mamluku, za ka dukkan an mallake ku, wato mallakakku ne ko a wurin Allah. Wa rabbu Allahu azza wa jalla, kuma ar-rabbu shine Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka a nan wurin babu laifi in ka ce ma Malami sayyid ko sayyid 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 nan babu ne manzon Allah ya kuma hadisi ne ingantacce. To amma wanda suke cewa manzon Allah sayyidina rasulullah, sayyidina, to a nan wurin akwai kai shakku. Sayyidina za mu zo karanta shi insha Allah. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن الفضل قال حدثنا أبو مسلم عن أبي نضر عن مطوف قال قال أبي، بابانا يجي، انطلقت في وفد بني عامر. Yace na tashi na yi tafiya cikin wafd Bani Amir, wato ayar mutanen Bani Amir. Muka tafi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalu, sai suka ce, anta sayyiduna. Anta sayyiduna, suka ce kai ne shugaban. Qala, sai manzon Allah ya ce, as-sayyidu Allah, as-sayyidu shugaba shi ne Allah. Qalu, suka ce, wa afdaluna fadlan, kuma ka fi falala, wa azamuna qawlan, kuma ka fi mu girma da matsayi a wurin Allah. Qala, sai ce, fa qala, sai ce, qulu bi qawli, ku dai ku faɗa abin da za ku faɗi, wala tastajriyannakum shaytan, kada shaytan ya ruɗe ku, ku je ku aikata ku faɗi abin da ba haka ba. To yanzu a nan wurin wannan hadisi da manzo Allah ya ce as-sayyidullah, yana nufin cewa kenan ba za a ce manzo Allah sayyidina rasulullah, domin sun ce anta sayyiduna, shi kuma manzo Allah ya ce as-sayyidul Allah, as-sayyidullah, shugaban shine Allah gaba ɗaya. To da wannan ne wasu malamai suka ce ba a ce wa manzo Allah sayyidina rasulullah, ya danganta daga manufan mutane. Ya ka faɗi haka ne da wata manufa, ko ka faɗi da nufin cewa kalmar tana nufin shugaba ne?
Akwai riwayar Muslim da ya ce ana sayyidu ibn Adam wala fakhara. Ita kuma?
To a nan wurin ba a ce as-sayyidu. Shi ya ce maka akwai maganganu biyu, don haka akwai question mark a kai. Akwai maganganu biyu a wurin malamai. Wasu sun ce za a ce sayyidu, wasu sun ce ba za a ce. Domin akwai ruwayoyi da suka nuna ana cewa manzo Allah ma ya ce wala fakhr, ana sayyidu walad adam wala fakhr. Ce ni ne shugaban dukkan wani dan adam ba ta da alfahari. Eh, wannan ya inganta, hadisi ne ingantacce. To amma wannan ma ya inganta, wannan ma ingantaccen hadisi. To shine malamai suka ce ana auna riwaya, wanne ne tafi inganci da kuma take a taqdim wa ta'khir, wanne aka fara faɗi, wanne kuma ya zo a ƙarshe. Don haka wanda ya zo a ƙarshe shi ake amfani da shi. Allah ya sa mu dace. Babu rajul ra'in fi ahli, babin da ke magana mutum mai kiwo ne a cikin iyalinsa, mai kiwo ne a cikin iyalinsa. حدثنا عامر عارف قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Fal amiru ra'i, shugaba mai kiwo ne, huwa mas'ulun, kuma za a tambaye shi. War rajulu ra'in ala ahli, mai kiwo ma mutum ma mai kiwo ne ga iyalinsa, huwa mas'ulun, kuma za a tambaye shi. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, mace ma mai kiwo ce a gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun, kuma za a tambaye ta. Ala, ku saurara, wa kullukum ra'i, kuma dukkan ku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan abin da aka ba ku. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أبي سليمان مالك بن الحويرث An karɓo daga Abi Sulaiman Malik ibn al-Huwairith, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban da suka rawaita sallah daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malik ibn al-Huwairith shi ne ya rawaita hadisin "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Suka zo suka zauna tare da manzon Allah, suka zauna a wurin manzon Allah tsawon kwanaki kwana 10 kaza. Bari mu karanta a cikin hadisin kila mu gani. Ya ce ataina nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu shababatun, a lokacin mu matasa ne, samari, mutaqaribuna, masu ainihin kusantan juna, kusan shekarun mu ɗaya, suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa aqamna indahu 20 layla, suka zauna wurin manzon Allah kwana 20. Sun baro iyalinsu da matansu a garinsu, suka zo wurin manzon Allah, suka zauna tare da manzon Allah tsawon kwana 20. Yace fa zanna an nashtahaina ahli. Yace sai manzon Allah ya zata an nashtahaina ahlina, kamar muna da sha'awar iyalin. Fa sa'alna amman tarakna fi ahlina, sai ya tambaye mu amman tarakna fi ahlina, wa muka bari a wurin iyalinmu, wato wa muka bari ya kula mana da iyalin. Fa akhbarna, sai muka bashi labari. Wa kana rafiqan rahiman, sai manzo Allah ya kasance mutum ne rafiqan, mai tausayawa, rahiman, mai jin kai, sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, sai ya ce, da suka gama manzo Allah bayani, sai manzo Allah ya ce musu irji'u ila ahli, ku koma zuwa ga iyali, fa'allimuhu, ku karantar da su, wa muruhum, ku umarce su, wa sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma ku dinga yin sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Fa idza hadaratis salatu, kuma idan sallah ta zo, falyu'adhdhin lakum ahadukum, ɗayan ku ya tashi ya kira sallah, wal ya ummakum akbarukum, wanda ya fi ku shekaru a cikin ku to ya muku limanci.
Nuna sunnan kenan.
Abin da yake faruwa, ai akwai hadisi da makaranta a baya can wanda yake bayani akan ya ummukum aqra'ukum qur'an li kitabillah, wanda ya bi ku ya muku limanci, wanda ya fi ku sana alqur'ani. Fa in kana fil qira'ati sawa'a, idan alqur'ani iri ɗaya ne, wanda ya fi ku sanin sunna. In auren sunna ma iri ɗaya ne, wanda ya fi ku shekaru. In auren shekaru ɗaya ne, wanda ya riga hijira sai ya yi limanci. To a nan wurin sun zo shekarun su kusan ɗaya ɗaya ɗaya, shine mutaqaribu, wato kusan kansu ɗaya. To idan za su yi limanci sai a nemi waye to ya fi wani, ko da kwana ɗaya ne ya girma. To kuma dukkan suna da karatun Qur'ani, sun san sunna, to sai aka nemi wanda ya fi wani shekaru. Akwai dattawa, sai a sa shi, saboda wanda ya san ya kamata kuma ya san ilimin Alƙur'ani da sunna da kuma fikihu, sai ya ja mutane a ibada. Wannan a taƙaice kenan. Wannan to hadisin yana nuna kenan kwana 20, sati 3 ya ishe ka in ka bar iyalinka ka zo neman ilimi ko ka zo neman kuɗi. Sati 3 ya ishe ka koma ga iyalinka kamar yadda manzon Allah ya umarce su. Ko za mu ɗauki hadisin Umar ne radiyallahu anhu da ya tura mutane yaƙi, sai ya zo wucewa ta ƙofar gidan wata, sai tana ta kewa namijinta, tana kewa, da ba da tsoron Allah ba da ta yi fasikanci kaza kaza. Sai ya koma ya ce kira Hafsa radiyallahu anha, ya tambaye ta, wai shin wace kwana nawa ne za ta iya jurewa game da nan ɗa namiji? Ta ce masa kwana wata 4. Da haka ta yi hakan ne kuma da yadda Alƙur'ani ya kawo, idan mutum mace mijinta ya rasu, kwana nawa za ta yi tana idda? Na samu rasuwar miji arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Shikenan. Sai Umar ya dawo ya ce duk wasu mayaƙa da suka tafi yaƙi, da zarar wata 4 ta yi, to za a yi replacing ɗinsu da wasu, sai wa'annan su dawo su kuma su zauna su ga iyali.
Wannan ga waɗanda suka tafi mai Yaƙi ake magana.
Yaƙi.
Amma wanda ya taho neman kuɗi ba, wanda ya taho neman ilimi ba, na
Babu aula.
Yawwa. Kaga su sun zo neman ilimi ne, sun taho sun bar garuruwan sun zo neman ilimi wurin manzo Allah. Suka zauna suka kosha hadisai, suka ga yadda manzo Allah yake ibada da sallah, har suka rubuta hadisai ma ga sunan, sallu kamar ra'aytumuni usalli. Wannan hadisin ya zama hadisin ma mashhur.
Sosai.
In dai ga ɗaliban ilimi ne an san wanne ne sallu kamar ra'aytumuni usalli. Da haka kwana 20 in ka baro iyalinka ka zo ka nemi ilimi, ka nemi kuɗi, to kai maza maza ka koma wurin iyalinka. Allah ya sa mu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa alaikum assalam.
Malam, wanda zai wannan karatu malam, kwana 20 nan ko aka duba ba. Amma kana ne sau mota kawai kai ba.
To wanda ya ce kuɗin mota ba kawai ya shiga. To ala hasbu darura sai ka tsaya a matsayin mota hudun, ai kai ma jihadi ne ko? Kai ka fito jihadi ne. Wanda ya fito neman kuɗi ai shi ma jihadi ne.
Na'am.
Yawwa, Allah ya sa mu dace.